Jinin al'ada yakan yi wata 3 bai zo ba, amma in ya zo ɗin yana zuba kamar na wata guda, amma asalin kwanakin 7 ne. To malam, a yaushe ya kamata in yi tsarki? Dama shi jinin al'ada ba a ce miki sai wata wata zai dinga zuwa ba. An samu a binciken da aka yi, matar da sau ɗaya take al'ada duk shekara, idan ka auri wannan matar sai rigima ya haɗa kuka sake ta, to ba za ta gama maka idda ba sai ta yi shekara 3 cir tana idda a gidanka. Sannan an gano matar da ba ta jinin al'ada sai bayan shekara uku uku. Idan ka auri irin wannan matar sai rigima da kuka sake ta, ba za ta gama maka idda ba sai ta yi shekara 9, sannan za ta jini uku. An gano matar da take yin jinin al'ada shekara tara tara, in ta yi sai bayan shekara 9 za ta kuma yi. To in ka saki irin wannan matar, to sai ta yi shekara 20 da nawa? Da bakwai. Now? Ya kana ci da ita, za ka dole ka haƙura ka mai da ita. Domin Allah ta'ala dama cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun, ba salasata ashhurin ba. Mai salasata ashhurin ita ce wacce ba jinin gaba ɗaya, babu shi, ko bata fara ba ko ta daina. Mafi yawa mata suka kai shekara 47 da 8 zuwa 50, wasu sun daina jinin al'ada kenan. To irin wannan matan ka sake ta, to sai ka ga cewa sai dai ta amfani da watanni. Sana ko wacce bata fara ba, mafi yawa sai kaga ta kai 9, ta kai 10, wata ma ta kai 15 bata fara ba. Ya dangana ga irin jikinta da halittarta da ɗabi'arta da kuma yanayinta, bata fara ba. Irin wannan an sake ta wacce bata fara ba, wallahi lam yahidna, waɗanda ba sa al'adar, Allah ya faɗe su, saboda ta ɗauke kwata-kwata ko kuma ba ta yi ko kuma ta zama asali ma Allah halicce ta ne kawai ba ta yi. Duk waɗannan su kuma ga yadda suke yin idda. To kaga ashe kenan a ka san in za ka auri mace ma ka fara tambaya ta ya al'adar ki take. So da haka kin ga kenan dole sai kin jira wannan din ya zo. In dai ba asibiti kika je aka ce a'a wani ciwo ne ya shige ki ya mai da al'adar haka ba, to in ko ciwo ne kaga yana buƙata a yi me? A yi magani. Amma sun ce a'a naturally haka Allah ya ki, ba wani ciwo ba ne, ba larura bace, haka ke taki al'adar take, to sai ki karɓi al'adar ki, ba za ki canza zuwa wata al'ada daban ba. Na'am? Yawwa, don haka kenan a wannan wata 3 sai bayan wata ukun ya zo. Ai al'ada tana canzawa, da akan yi kwana 7 ta zo ta ragu ko ta ƙaru. Al'ada tana ƙaruwa tana raguwa. Shi yasa zaka ga malamai suke cewa mafi ƙarancinsa kaza, mafi yawansa kaza. Amma kuma tsakanin wannan da wannan suka ce babu wani haddi sananne. Amma inda jini zai dawo kamar yadda mai risala ya kawo ƙauli uku, idan mace ta yi jini bayan kwana 8 sai wani jinin ya zo, ko bayan kwana 10 sai wani jinin ya zo, ko bayan kwana 15 sai wani jinin ya zo, za ta yi hukunci akan sabon jini ne ya zo ko wancan ne ya ci gaba. Sai ce hatta ya ba'u da ma baina da maini mithlu samaniyata ayyami aw asharata ayyam aw kamsata ashar ayyam wa huwa mashhur. Sai an samu kwana 15 tsakanin wannan shine mafi karanci, a samu kwana 15 tsakanin jini da jini, to sai a kira wancan sabo. Amma za a iya samun wata 15, shekara 15, ya dangana ga irin halittar da Allah ya wa matar. Sannan akwai.